To jama'a, kamar da dai muka ga ɗauko muku wato sallar Juma'a na jiya da wannan makaranta na Malam Alhaji. Insha Allah za mu ɗauko muku kuma yanda ake tafiyar da wannan makarantar daga bakin wato recteur, wato shugaban masallaci da makaranta na wannan masallaci mai tarin albarka, wanda shi babban kansala wato Alhaji Hamadu Inusa shi ya kafa mana wannan makaranta. Ba abin da za mu ce, ɗan kansala bai tsaya siyasa ba, kun ga dai yana tanadin wato rayuwan gobe, shine rayuwan lahira. To muna fatan dai sauran za su gani kuma wannan makaranta, za mu ji dai jawabi daga bakin malaman. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar da dai muke ɗauko muku tarihin wannan masallaci mai tarin albarka da wannan makaranta na shugaba wato Malam Alhaji. Shine za ku ga mu cikin waɗannan ɗalibai ba don komai ba. Insha Allah za mu nuna muku yadda wannan makaranta take tafiya, yadda ake tafiyar da ita, da kuma ɗaliban da malaman. Insha Allah za ku ji jawabin kowa da kowa, musamman shi shugaban wannan makaranta wato Malam Alhaji. Wannan shiri ce ta musamman wanda za ku dinga ganin mu a kowace makarantu. Insha Allah za mu dinga zagaya ba don komai ba, saboda a gaskiya a musulmai muna sakaci da maganar makaranta, musamman makaranta na Arabiya. Za ka ga mun fi ba da ƙarfi a makarantar boko. Ya cancanta kuma mu sa lura a makarantar Arabiya, domin shi ne zai ba mu duniya ya ba mu alheri a lahira. To shi sa kuka ga za mu dinga kawo muku wannan shiri ta musamman. Insha Allah a hankali za ku saurari malaman da kuma ɗaliban har da mataimakan malaman. Jama'a ku bi mu, ni ne naku Baba Jika. Za ku saurari dukkan abin da zai wuce a wannan rahoto da za mu ɗauko a wannan makaranta. Ba abin da za mu ce ma shi Alhaji Inusa Babawo da ya ƙoƙari ya kafa wannan makaranta. Don a wannan anguwa a gaskiya a da babu masallaci. In ka wuce Complexe Islamique de Tchinga, to ba wani masallaci, shi ba wani masallaci bare makaranta, shi wannan masallaci na complexe. Alhamdulillah, ya ƙoƙari ya kafa mana wannan makaranta. Muna fatan 'yan uwa musulmai ko a ina kuke za ku iya kawo gudunmawanku wannan makaranta ko kuma wasu makarantu daban, domin mun bincika mun ga makarantun Arabiya suna bukatan taimako. Saboda a gaskiya attajirai kuna bacci, amma talakan ɗan taburma dai ka so ka kawo, yara za su zauna su yi karatu, ko kuma su benc kamar da kuke gani a bayana. To jama'a ku bi mu, za ku saurari abin da zai wuce ɗaya bayan ɗaya a wannan rahoto. Kamar da kuke gani a wannan rahoto da muke a wannan makaranta. Kamar da kuke gani dai muna ɗauko muku wannan rahoto na wannan babban makaranta mai tarin albarka mai ɗauke da suna Alfirdaus, wato Fondation Alhaji Babawo. Shi ya kafa mana wannan makaranta. Kamar da kuke gani yau muka kawo ziyara. Malaman ma ba su san za mu zo ba. To haka sauran makarantun ma za ku dinga ganin mu. A nan dai muna nan da shi wato recteur, wato shugaban wannan makaranta kuma da wannan masallaci. Insha Allah za mu ji dai yadda suke tafiyar da wannan makarantu.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Parlez.
إني أعوذ.
Shine.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Fais le takbir. Allahu Akbar. Qui va me dire lorsqu'on commence les éditions, ce qu'on dit ? Oui. Fais le takbir. Allahu Akbar. Qui va me dire lorsqu'on termine les éditions, ce qu'on dit ? Oui, Aboubakar.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Quelqu'un maintenant, qui va me réciter le premier hadith ? Qui peut me réciter le premier hadith ? Oui.
الحديث الأول, premier hadith, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète, paix soit sur lui, la bénédiction d'Allah soit sur lui, a dit : لعن الله من لعن والديه. Allah maudit celui qui maudit ses parents.
Fais le takbir.
Allahu Akbar.
Deuxième hadith, qui va lire ? Oui, Taïsir.
Deuxième hadith.
Haute voix.
رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète, paix soit lui, bénédiction d'Allah soit sur lui, a dit : لا يدخل الجنة عاق. Celui qui n'obéit pas à ses parents n'entrera pas au paradis.
نعم. من ربك؟
ربي الله.
أين الله؟
في السماء.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم، ابن عبد الله ابن عبد المطلب.
وما كتابك؟
كتاب القرآن الكريم.
وما دينك؟
دين الإسلام.
أين تتوجه في الصلاة؟
القبلة.
من يأتي بالوحي إلى محمد صلى الله عليه وسلم؟
جبريل عليه السلام.
كم أركان الإسلام؟
ستة.
كم أركان الإسلام؟
خمسة.
خمسة. وما هي؟
الشهادتين.
أيوة.
الصلاة. الزكاة. وصوم رمضان. وحج بيت الله.
وكم أركان الإيمان؟
ستة.
ستة. أيوة، أن تؤمن.
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Na'am, Baba Jika, wannan class 'yan ɗaya kenan da kake gani.
Na'am.
Wanda muke kiransu ainihin première année.
Na'am.
Domin kowane class yana da aƙalla tsari da muka yi a shekara, yaro abin da zai koya.
Na'am.
Yanzu kamar waɗannan 'yan class 'yan ɗayan nan ainihin suna karanta maudu'ai daban-daban, Kur'ani, azkar, hadisai.
Na'am.
Kamar Kur'ani ana so aƙalla a nan yaro ya iya daga Nasi zuwa Sabbi, shine Suratul A'la ma, aƙalla wato yana da izifi 1.
Alhamdulillah.
Amma akan samu yaro mai hazaƙa ya kamo har izifi 2 har amma.
Na'am, na'am.
Kafin ya je dai ɗaki biyu, aƙalla sai da yaro ya samu ya karanta juzul amma ko yana da ainihin Sabbi, insha Allah. Sai kuma fannin koyon baƙi. Littafin da suke amfani da shi shine Nuraniya. Aƙalla ana so a nan su koyi darasi 10 a ciki.
Na'am.
In suka je ɗaki biyu ne ake so su kammala shi cak gabaki ɗaya.
Na'am.
Kafin su je dai class 3, sun riga sun kammala wannan abin, insha Allah.
To, alhamdulillahi, Malam Alhaji, a gaskiya mun yi farin ciki da muka ga yara ƙanana haka sun karanta mana Alkur'ani, sun karanto mana su hadisi da kuma sauransu. Malam Alhaji, wani irin tsari kake yi? Kuma mun ga ga sunan yara ne ƙanana a gaskiya.
Kamar da na gaya maka, kowane class tana da program ta, tana da hadafi, wato abin da ake so yaro ya koya. Wanda kuma mun yi haka nan ne saboda taimaka ma iyaye. Domin me yasa iyaye, za ka ga aksarin iyaye suna turo yaransu ba su san niveau 'ya'yansu ba. Shi sa a nan makaranta idan ka kawo mini yaro, akwai fiche Da testing da ake testing yaro, a ga niveau yaro. A ga niveau yaro, a san class da zai yi, shi a ba ma iyaye. To a wannan ba ma iyaye takardar da za a ba ma iyaye, za a ba su takarda da kuma a gaya musu abin da yaro shekaran nan zai koya. Don yana da amfani. Rashin haka za ka ga da yawa iyaye ba su san me ɗaya wani a yaushe ya shiga makaranta, da me ya shiga, in ma za a cire shi a me ya fita. To wannan mun ɗan yi tsarin haka muka yi, insha Allah.
To, jama'a masu sauraro, kuna gani dai a wannan rahoto da muke ɗauko muku na wannan makaranta, wannan makaranta mai ɗauke da suna Alfirdaus, wato Fondation Alhaji Baba Awu. Kuna ga dai, kun ji dai daga bakin wato recteur, wato shi yake kula dai da wannan makaranta da kuma masallatan, ko da yake akwai muƙarraban shi da suke taimaka masa wajen ba ma waɗannan yara ilimi. Malama, assalamu alaikum. To malama, alhamdulillah, mun zo wannan makaranta naku, kuma mun ga ke kike taimakon wannan malami, wato Malam Alhaji, karantar da waɗannan yara. Kuma mun ji irin kira'an da yara suka yi mana, kuma da hadisi da suka karanto da sauransu. Me za ki iya gaya mana game da wannan karatu da kike karantar da waɗannan yara?
Don kamar hadisi na farko muna da hadisin da suka karanta muku, la'anallahu man la'anal walidai. Wanda ake cewa Allah maudit celui qui maudit ses parents. And wanda suke ana koya ma yara don il faut que su koyi abin nan, obéir iyayensu. Idan aka yi musu, idan aka aike su, su dinga tafiya, kada su dinga
ɗinki. Wato su dinga ladabi kenan da biyayya na
ma iyayensu, shine hadisin farko. Na biyu ana ce musu la yadkhulul jannata aqun, inda ake ce musu mai shan giya ba zai shiga aljanna ba. Don kar su ma taɓa yi, addini ta hana mana. Wala mudminul khamr, ainsi que le calomniateur, ainsi que l'ingrat.
To bayan haka kuma malama, a nan kika yi karatu?
Eh, a nan ne Malam Alhaji ne.
Ya karantar da ke? Tun daga inda muka ga yaran nan har yanzu inda kika iso, malama. Shin wani irin kirari za ki yi ma sauran 'yan mata, domin alhamdulillah na yi farin ciki da na ga a ɗan ƙaramin shekarunki kin karanci Alkur'ani, ba ki hadda ba tukun. Amma kin sauke, kamar da ake faɗa da Hausa.
Ba sosai ba.
Na, wato dai kin ɗan yi ƙoƙari dai. To wani irin matsala kike samu game da karantar da waɗannan yara ƙanana? Mun san dai ba abu ba ne mai sauƙi.
Ba wani sa'in da kyar suke retenir, sai mun yi ɗan lokaci dai, amma suna ƙoƙari su yi retenir.
Na. Alhamdulillah, mun ga sun yi retenir tun da ƙananan yara haka, mun ga inda suka karanta mana hadisi da sauransu. Malama, suna?
Sunana Malama Hadiza.
Da Larabci ne, amma zai iya bayani ai.
Haka. Ya suna malama?
Sunana Malama Hadiza.
Malama Hadiza. Ɗaliba. A wata gida?
A gida.
Iyayenki wato?
A Saint Jean l'Espérant, troisième entrée.
Na'am.
A nan nake.
Na'am.
Baba Sika, wannan ɗalibai ne da karantarwa.
Na'am, na'am.
Ɗalibai ne da ake koya musu karantarwa une fois, ma'ana wanda kuma su ma suna.
Gaskiya, Malam Alhaji, na saurare ka, wato dai makarantar kan nan an zo dai shi kenan.
Insha Allah.
Tun ana karatu har koma makarantarwa. To alhamdulillah.
Ɗaliba ce, waɗannan ɗalibai ne da ake ganin nan da shekara mai zuwa za su sauke.
Insha Allah.
To, ka san dama shi karatu ka koya kuma ka tsabbakar ne.
Ba shakka.
Ya zamana kana karantarwa.
Gaskiya, ba shakka.
Kana yin haka nan da nan sai ka ga yaro hazaƙa, yaro ya abin. Don formation da ka ga kowane class aka sa su kenan, insha Allah.
Ba shakka. To jama'a, kace aji wajen nawa kenan? Ɗakuna nawa kenan?
Ɗaki, aji wajen biyar muke da shi.
To jama'a, Na'am.
wannan na ɗaya kenan.
To jama'a, muna nan a na ɗaya, insha Allah za mu tafi har zuwa biyar ɗin. Da wannan shiri ce ta musamman da muke ɗaukowa na waɗannan makaranta. Sauran makarantun ma ku jira mu, insha Allah muna zuwa. To kun ga dai a aji na ɗaya kenan muke, insha Allah za mu je aji na biyu da shi recteur wato Malam Alhaji, inda yake kwatanta mana inda suke karantar da waɗannan. Assalamu alaikum. To jama'a, kamar da kuke gani, muna nan aji na biyu kenan a wannan rahoto da muke ɗauko muku a wannan makaranta na Fondation Alhaji Babawo. Kun ga waɗannan su ne wato ɗalibai da Malam Alhaji yake ɗan koya musu.
Class uku ne.
Na'am.
Faslu thalis.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
To class 3 kenan. Wato kamar a ce CM1 kenan.
Eh.
Na'am.
Insha Allah.
To Malam Alhaji, kamar nan kuma bayan mun tafi haji na 1, yanzu kuma mun zo haji na 3. Kamar me ya bambanta kamar haji 1 da na 3?
Kamar da na gaya maka can, kowane class akwai abin da mu muke kira première classe, première année, deuxième année.
Na'am, na'am.
Wato abin da yaro zai koya a shekara.
Na'am, na'am.
Na kaga can mun ce muku Kur'ani, fannin Kur'ani za su koya ne, 'yan 1 za su koyi daga Sabbi zuwa Suratul A'la.
Na'am.
Wato izifi 1.
Na'am, na'am.
Waɗannan su kuma ainihin za su tashi aƙalla dai ana buƙatar izifi 4 a kansu.
Na'am.
Ana so Kur'ani su tashi tun daga Nasi har zuwa Tabarak.
Na'am, na'am.
Aƙalla suna da izifi 4 kenan.
Na'am.
Inda su 'yan biyu mun shiga za ka ji nasu ana buƙatar izifi 2 ne, amma in sun ƙara ba laifi ba ne.
Babu laifi.
To ana samun kamar da na gaya maka abin da dai ake so a class su iya izifi 4. Wajen koyon baƙi kuma aƙalla a nan sun riga sun gama da Nuraniya.
Na'am, na'am.
Sun shiga wani littafi da ake kiran shi Iqra.
Na'am.
Iqra Warqa.
Na'am.
Wannan ci gaban karatun baƙinsu ne.
Na'am.
Don waɗannan da kake gani, alhamdulillah, a yanzu su sun iya haɗa baƙi.
Na'am.
Wanda za ka ga ma a suran jam'i da suke karantawa a Suratul Yasin suke.
Na'am.
Wanda insha Allah na so su ɗan karanta Wa wato Qul a'udhu a suratul.
maka. Insha Allah.
Na'am. Akwai musu Qur'ani.
Wanda kuke gani dai muna haji na 3 kenan, kamar da dai kuka ji daga bakin wato recteur, wato Malam Alhaji, kun ji dai inda yake faɗa mana wa'annan a yanzu hakan nan sun iya baƙi, kuma a yanzu haka wato suna koyon karatun Alkur'ani, wanda za mu ji dai daga bakin su nan da lokaci kaɗan.
Na'am, to kaga kaman karanta Suratul Yasin na su tantance baƙin da suka koya ne.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Don za su karanta ka ji yanda suke.
Na'am.
Kuma yara ne da a gaskiya a yanzu haka za ka iya ka buɗe kowane aya cikin Kur'ani.
Na'am.
Su tantance ma shi, wato su karanta maka shi.
Na'am.
Insha Allah. Na'am. Donc, bismillah, vous pouvez lire Suratul Yasin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Na'am, on montre les ayats, n'est-ce pas? Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Na'am. Malam Baba duka ka ga koyon baƙi.
inda yara sukan iya karanta dukkan wani kalma kan ka ba su, za su iya su rubuta, za su iya kuma su karanta. Wanda bari su ɗan yi ma, a yi musu ɗan tambayoyi akan baƙi ka ji waɗannan. Troisième lecture. Première lecture est de quoi ? Qu'est-ce qu'il faut ? Hein ? Je veux que vous parlez à haute voix. Hein ?
Est de faire de lire
Les ?
En un seul mot.
Non, première lecture, la première lecture. Lettre par lettre, non ? Non. Et ça se lit comment ?
A, ba, ta, sa, ja, ha, ho, da, za,
ro, jusqu'à ya, n'est-ce pas ? Et deuxième lecture.
Est de lire les huit lettres en huit mots.
Comment ça ?
A, ba, ta, sa, ja, ha, ho, da, za, ro, za, sa, sha, so, do, to, zo, a, ga, fa, ka, ka, la, ma, na, ha, wa, ya.
Et troisième lecture.
Est de lire les huit lettres en un seul mot.
Et comment ?
A, ba, ta, sa, ja, ha, ho, da, za, ro, za, sa, sha, so, do, to, zo, a, ga, fa, ka, ka, la, ma, na, ha, wa, ya.
Là, c'est avec fatha. Ici, c'est avec kasra.
Igi, ti, si, ji, hi, hi, di, zi, ri, zi, si, shi, si, di, ti, zi, igi, fi, ki, kili, mini, hi, wi, yi.
Et damma ?
Ugu, tusu, ju, hu, hu, du, zu, hu, zu, su, shu, su, du, tu, zu, ugu, fu, ku, kulu, munu, hu, hu, yu.
نعم. Est-ce que vous pouvez me lire الدرس الرابع، القراءة الحرف مع الفتحة، فرض وعد.
فرض وعد ذهب جمع رفع فعل ضرب ترك صدق سبق وسق خلق جعل فطر وخاب كتب أشار أمر يدك.
Na'am. Baba Dika, kaga wannan littafi ta biyu kenan da suka haddace shi. Sun gama da Nuraniya. Don aka ce za musu tambaya a littafin Nuraniya kam za su iya kawo shi cak, sun gama da shi. Yanzu sun shiga ainihin littafi na biyu na ci gaban iya karanta Alkur'ani, insha Allah.
To, ga waɗannan ɗalibai ne wato da suke kula.
Taimakawa.
Na'am.
Insha Allah.
Malama, ya suna?
Sunana Aisha.
Malama Aisha, alhamdulillah, muna farin ciki da irin ƙoƙari da Malam Alhaji yake yi da ku. Tun kuna nan ɗalibai ana karantar da ku, kuma gashi yanzu kun zo kuna taimakawa wajen karantar da yara. Shin wani irin matsala kuke fuskanta game da karantar da waɗannan ɗalibai?
To, alhamdulillah, yaran dai suna ƙoƙari. Matsalolin ne ba su da yawa. Sai dai kaman ordre, wani sa'in yaran suna da ɗan taurin kai. C'est juste ça.
Wannan kan dole ne.
Suna ƙoƙari.
To, kamar mai taurin kai, ya ake a da shi har ya zamanto mai fahimta?
To, da farko dai za a ɗan jawo shi a jiki, ana mishi magana. Parfois, ça ne va pas, on est obligé d'un peu fouetter.
Na'am. Gaskiya. Malami, Hausa ko Fulatanci ko Faransa?
Yana ɗan jin
Bismillah, malami, me za ka iya gaya mana game da wannan karatu da kuke karantar da waɗannan ɗalibai?
Alhamdulillah, muna ƙoƙari gaskiya. Yanzu muna ƙoƙari.
Ba ku samun wani matsala? Surtout a wannan haji na ga yaran sun fahimci abu sosai.
Eh, sun fahimci.
To Allah ya taimako. To jama'a masu sauraro, kun ga dai waɗannan ɗalibai ne da su ma aka karantar da su, yau sun dawo suna karantar da ƙannensu. Wannan shi Har yanzu ma ɗaliban ne, suna ci gaba dai da karatu, amma suna taimaka.
Har yanzu ɗalibai ne.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To za mu ci gaba da yake waɗannan haji na uku kenan muke. Za mu ci gaba jama'a da ɗauko muku wannan makaranta mai tarin albarka, Fondation wato Alhaji Yunusa, wanda shi recteur shugaba Malam Alhaji, da shi dai muke ta zagaye yana kwatanta mana yanda ake tsari kuma ake karantar da yara a wannan. Ku bi mu haji na gaba. To jama'a, kuna gani dai wannan rahoto da muke ɗaukowa na wannan makaranta mai tarin albarka, tarin albarka mai ɗauke da suna Alfirdaus, wato Fondation na Alhaji Yunusa, wanda muke ɗauko muku a wannan rana. Kuna ga dai irin tsari da yake wannan makaranta da kuma yanda ake karantar da yara, ku da kanku dai kun yi sha'awa. Wannan makaranta dai za ku same ta ne a nan anguwan da ake kira anguwan Huitième, A nan wato garin Yawunde a ƙasar Kamaru. Ku da kuke ƙasashen waje za ku gan mu a wannan rahoto. Ba don komai muke ɗauko wannan rahoto ba, saboda a gaskiya al'ummar musulmai a ko ta ina muna sakaci da makarantu irin wannan, musamman makarantu na Arabiya. Mun fi ba da ƙarfi da makarantar boko. Ba mu ce boko ba kyau ba. Duk waɗannan ɗalibai da kuke gani suna tafiya boko, amma suna ƙoƙari dai su zo su nemi dai lahiransu. Don ita karatu Arabiya ita za ta ba mu jin daɗi a nan duniya ma tukun da kuma lahiran. To jama'a, za mu ji dai daga bakin malaman a wannan haɗi da muka zo.
Wannan classe 'yan biyu ne. Bismillah. Wannan classe 'yan biyu ne, Baba Jika.
Na'am.
Wanda da muka fito 'yan ɗaya so wacce mu fara gani, amma muka je Waɗannan 'yan biyu ne.
ba shi na uku. Na'am. Na'am.
Wanda ainihin classe su shi yana nan a baya.
Na'am, na'am, na'am.
Don ba abin da za mu gaya ma Alhaji Babawo.
Na'am.
Gaskiya kai ma ka gani da
alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah.
Classe wajen guda huɗu ake amfani ma, amma classe huɗu ne, muna da niveau wajen biyar ne ko shida, kamar da na gaya maka.
da
To waɗannan 'yan biyu ne, wanda su kuma akalla ana buƙata wajen fannin Kur'ani a ce suna da izifi 2. Wato yaro ba zai fita dai wannan classe ba face sai ya samu izifi 2, ya je classe 'yan uku.
Na'am, na'am.
Ya iya kuma Nuraniya cak gabaki ɗaya.
Na'am.
In ya iya littafin Nuraniya a nan, to a can in ya je zai shiga wancan littafin da ka ji yaran nan suka karanta maka
shi. Mun ga inda take masu sauƙi.
Yawwa.
Ba shakka.
Il faut que waɗannan su ne deuxième année.
Na'am, na'am.
Deuxième année. Don kowane parent ɗin ya kawo ya san ɗan shi shekaran nan ga abubuwan da zai koya.
Na'am.
Insha Allah.
To jama'a, kun ji dai daga bakin wato Recteur Malam Alhaji, shugaban wannan makaranta, da kuma ɗaliban shi da suke taimaka masa wajen karantar da waɗannan yara. Kun ga dai waɗannan ɗalibai aji na biyu kenan. Wato mun fara shiga na uku kafin mu zo na biyu. To wannan aji
wanda suke zaune a ƙasa ne fa.
Na'am, na'am. Na ƙasa. Na sama can kuma?
A 'yan can daga huɗu zuwa biyar ne.
Na'am, na'am.
Suna haɗe, an jima za su fara karatu su.
Na'am, na'am, na'am. Na'am. To, kamar me da me ake, ko da yake Malam Alhaji aka ɗan gaya mana yanda lamarin yake.
Suna karantar Kur'ani, hadisai, fiƙihu da kuma koyan baƙi.
na'am, Na'am, na'am.
Hakan nan ana ɗan koya musu kuma ɗan kalmomi haka na Larabci da abubuwa dai daban-daban na makaranta. Insha Allah.
To za mu so da yake mun ji karatun Alkur'ani ta can da hadisi, da za su yi mana ɗan kalman Larabci da yana da kyau.
Na'am, bari su karanta azkar tukunna.
Babu laifi. Babu laifi.
Na'am, vous pouvez nous réciter tous les azkars que vous avez appris, non ? Du début. Première.
Invocation à réciter lorsqu'on va se coucher. On dit: Allahumma bismika ahya wa amutu. Lorsqu'on est déjà couché, on dit: Allahumma inni asbahtu yawma tub'asu ibadaka. Allahumma bismika wada'tu janbi wa bika arfa'u, wa in asa'tu nafsi farhamha, wa in ahsantaha faghfir laha, bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. Lorsqu'on se réveille, on dit: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Lorsqu'on entre aux toilettes, on dit: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Lorsqu'on sort des toilettes, on dit: Ghufranaka. Lorsqu'on commence les ablutions, on dit: Bismillah. Lorsqu'on termine les ablutions, on dit: Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Na'am, vous pouvez nous réciter Allahu Rabbi, non ? Na'am.
Allahu Rabbi, Allah est mon Seigneur. Wa Sayyidina Muhammad Nabi, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est mon messager. Wal Qur'anu kitabi, le seul Coran est mon livre sacré. Wal Islamu dini, l'islam est ma
Jusqu'au sixième. Le sixième là, c'est quoi ?
الدرس السادس، تدريبات على الحركات والتنوين. أبدا، أحد، أخذ، أذن، أمر، أنا، بخل، بخلت، جعل، جمع، حسد، حشر، خشي، خلق، رفع،
رقبة، سرور، سفرة،
صحفا، وسطا.
Na'am, c'est bon. Baba Jikan, waɗannan da su suna ta karanta ma littafi.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Waɗannan alhamdulillah, abin da ake so dama da su kenan, su yi ƙoƙari su iya wannan littafi a nan. Wannan kaga class da muka fito na uku nan suka je can, ƙwaƙwalwa ya riga
ya buɗe, ba shakka, ba shakka.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
To waɗannan da kake gani a Qur'ani, kowa yana da fiche sa. Saboda yadda muke ka wajen fannin Qur'ani, kowa na da suransa.
Na'am, na'am.
Amma akwai suran da ake karanta musu gabaki ɗaya suke tashi.
Na'am, na'am.
Da ake so su ɗan haddace.
Tilawa, na'am.
Yawwa. To, suransu akwai fiche da yake tabbatar da yaro ya zo makaranta, a wani sura yake, suran ayoyi nawa take da shi, nawa ya koya a ciki, izifi nawa yake da shi. Wanda ga fiche ɗin can, kawo mana, kawo, kawo mu ga. Kowane yaro
yana da shi. Alhamdulillah.
Wanda in ya je gida, iyayensa sun san ya zo makaranta.
Ya zo makaranta.
Yawwa. Sannan iyaye za su san a wani sura yake. Suran ayoyi nawa ya iya duka ko bai iya duka ba, duk za su sani. Izifin shi nawa. Don haka sai da za ka ga iyaye sun tura 'ya'yansu makaranta, Baba Jikan, ka tsayar da mutum, ka tambaye shi a wani niveau ɗanka yake.
Wallahi, ya zauna shiru,
ba shakka. Bai sani ba. Kaga sukulu zai ce ma peut-être il est en classe 3.
Haka ne, haka ne.
Voilà, to kaga, amma makaranta bai san wani niveau yake ba, bai san a wani sura yake ba. Balle kuma ka ce masa izifin shi nawa.
Na'am.
To wannan fiche ɗin duk shi ya ɗauke wannan labaru da yake taimaka ma iyaye sanin niveau 'ya'yansu, insha Allah.
Malam, jama'a, kamar da dai kuka ji daga bakin wato recteur Malam Alhaji game da yanda ake karantar da yara, ku da kanku kun ji, ba zan yi wata commentaire ba. Jama'a masu sauraro, a gaskiya har ƙwalla ya zo mini, ba don komai ba, saboda har yanzu muna da yaran da ake ajiye su a gida, ba a tura su makarantu. Wannan bai cancanta ba, jama'a. Kun ji dai inda waɗannan ɗalibai suke karatun Alkur'ani, hadisa da sauransu. Malamai, salamu alaikum. To malamai, alhamdulillah, kuna daga cikin ɗaliban da Malam Alhaji ya karantar, kuma yau kuka dawo kuka taimaka masa game da kula da ƙannan naku. Me za ku iya gaya mana game da wannan karatu da kuka yi? Ya sunan malama?
Hadiza.
Malama Hadiza. Sunan iyaye?
Isa.
Na'am.
Alhaji Isa, Isan Kaka.
Allahu akbar.
Can makarantar Baba Sule.
Na'am. To malama, bayan haka, ko tun yaushe kika soma karatu a wannan makaranta?
Na zo, shekara na 3 déjà a makarantar nan.
Alhamdulillah. Na'am.
Na fara tukuna karatu a Brick.
Na'am.
Yanzu sai na zo nan wajen Malam Alhaji.
Na'am, na'am.
To abin da zan iya faɗa, na zo makarantar nan gaskiya ba na da niveau. Amma da muke aiki da Malam Alhaji, na ɗan haure kaɗan.
Na'am, na'am. Kin gane abubuwa da yawa?
Abubuwan da da ban sani
ba. Ki shina ba, na'am.
Su ne 'yan saukan shekarar nan.
Na'am, na'am, na'am.
A babban sallah.
To alhamdulillah. Insha Allah da mu za yi. Malama, ya suna?
Hajja.
Malama Hajja. Hajja, Hajja.
Hajja wa?
Don Hajjan muna da yawa.
Tambaye suna don nom propre duka.
Aisatu Jibril.
Aisatu Jibril. Hausa akwai?
Akwai.
To Aisatu Jibril, me za ki iya gaya mana game da wannan ƙoƙari da muka ga kuke yi na taimaka ma shi Malam Alhaji? Mun ga inda waɗannan ɗalibai naku suka yi mana ƙira'a ba commentaire. A gaskiya sun gano abubuwa da yawa wanda da yawa ma manyan ba mu gane ba. Don za ki cin mana, ko ni yanzu za ki yi min tambayan da kuka yi musu na watakila in ɗan yi ɗan tantone. To me za ki gaya mana game da wannan ƙoƙari da shi malamin ku yake yi bayan ya karantar da ku, yau kuma gashi kuna karantar da ɗalibai?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malam Alhaji yana ƙoƙari da mu duka, ya koyar da mu addinin Musulunci, abin da Allah ya faɗi. Mu ma muna ƙoƙari mu koyar da abin da yake Abin da muka fahimta daidai ƙoƙarinmu.
koya muku.
In kuma da matsala, sai ya gyara mu. Saboda ya ce mu ba ka Ba ka gaya ma mutum abin da ba haka ba ne, don in ka gaya masa shi ma zai je faɗi ma wani.
Faɗi wani, haka ne.
Haka kuma zunubai zai ta Bazuwa.
yaɗuwa. Na'am, na'am.
Haka mu muna ƙoƙari daidai gwargwadon mu da taimakon Allah mu koya musu mu ma wanda za mu iya.
To me za ku iya gaya ma? A gaskiya na yi farin ciki da ganin ku, musamman 'yan mata, kuma kun zo kun dage kuna karatu kuma kuna karantar da waɗansu. Wani irin kirari za ku iya ma sauran?
Suna sukulu.
Kuma kuna sukulu. A wani niveau, malama?
To, ni na university.
Allahu akbar. Allah ya taimako.
Na'am, ita Terminal take.
A jami'a kenan. Terminal. Ku dai wato Malam Alhaji su manyan cadre da yake ta former. To Allah ya taimako. To me ba ku daman gashi kun yi karatu mai nisa a makarantar boko, kuma ga Arabiyan kuma kun yi ta kun yi nisa. Me ba ku daman yin haka?
Dagewa.
Na'am.
Komai dagewa ne, ba za ka yi kana sukulu, ba za ka ba da importance ma sukulu da yawa ba, za ka manta karatu, domin karatu shine rayuwa.
Ba shakka.
In mun ce za mu yi sukulu, to za mu ɓatar da yawan abu. Par contre Allah ya ce ka yi wannan, ka yi, amma ya zama karatu ya fi sukulu Kada ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, Parce que duka zai taimaka maka.
nauyi. Na gaskiya Arabiya. ka bar ɗaya. Na'am.
Haka ne.
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki ko yanzu na tsayar da wannan rahoto na koma, gaskiya na samu abin da nake so. Dama ina so in samu yara irin ku waɗanda gashi kuna karatun sukulun amma bai hana ku yin Arabiya ba. Shin me za ku iya gaya ma sauran 'yan matan wanda za ki gani a yanzu haka babu sukulun, babu Arabiyan, babu sukulun? Wani irin kirari za ku yi musu?
Ni zan ba su shawara su ƙasƙantar da kansu. Don karatu in ka ce ba za ka ƙasƙantar da kanka ba, ba ka koyi komai ba.
Gaskiya.
Ka sa kanka kai guntu ne, baka iya ba, koya ka zo yi.
Ba shakka.
Ka koyi da zuciya ɗaya, ba don riya ba, ka koyi don Allah. Shikenan za ka iya karatu, ka dage. Shikenan.
To kuma waɗansu 'yan mata da suke kunyan karatu, a'a, ni ban iya biya alifin ba, mu ma a nan mun zo ba wanda ya iya komai.
Ba shakka.
Domin haka karatu bai son kunya. Kana so ka koyi, bai son.
Da girman ku ko?
Haka ne, da girman mu ma muka zo ana koya mana alif, ana ce mana ba haka ba, mu ma yara ma suna corriger mu.
Gaskiya.
Ba dai za a ce kai malami ne, amma akwai sauran abubuwan da baka iya ba, yaro ma ya zo ya corriger ka.
Ba shakka.
Shi sa ake faɗa koyan ilimi taimako ne, ba kunya.
Gaskiya. Ba shakka. Ba shakka. To ya kuke tafiyarwa, musamman kin da kike jami'a, ya kike tafiyar da Arabiyan kuma da maganan boko? Ga yau kina jami'a, wato dai in ce kina terminus, domin daga jami'a kuma she sana'a, she aiki.
To yanzu ana faɗa komai a hannun Allah yake.
Allahu akbar.
Ba za ka ce za ka yi sukulu, za ka ce kana so ka zama peut-être médecin, chef d'entreprise, amma abin da Allah ya ajiye naka shi za ka yi.
Gaskiya.
Shi ne to yanzu haka muna haɗa karatun in da sukulu in mu ga abin da za mu yi da yake ya zamana.
Programme.
Yau akwai programme ko zamana kowa na da programme shi. Par exemple, le week-end muna makaranta, en semaine kuma muna sukulu.
Sukulu, na'am.
To, a sukulu in ma muna tare da 'yan uwanmu musulmai.
Musulmai, na'am, na'am.
Suna tambayar mu abu, mu ma muna taimaka mana. Arna kuma suna, wato abin na burge su.
Yana intéressé su,
yana intéressé, suna so su koyi.
Allahu akbar.
To shine kamar Malam Alhaji ya ce, kada kai musulmi ka yadda ka tafi wani waje da ka san kai musulmi ne ba za ka gyara waje ba. Kamar par exemple wajen sallah muna nan kowa ya gyaggyara, ka nuna arne cewa kai dai ga yadda aka tarbiyyar da kai. Ko ma arne voisin ka ne zai iso, zamana ko ya share wajen shi, bai share naka ba, ka share naka ko biyu ka nuna mishi. Gobe zai zo zai share naka ko biyu.
To me za ki iya gaya mana game da 'yan mata irinki da suke jami'a kuma musulmai wanda sun sake da kansu suna abubuwa dai wanda bai cancanta a ce 'yar musulmai ta yi ba?
Wannan komai fa tsoron Allah ne ba, in dai ka sa.
Akwai hakan abin da na cin kam, kin gani wannan?
Eh.
Na'am.
Komai fa tsoron Allah ne, in dai kai musulmi ne, kana jin tsoron Allah.
Na'am.
Duk inda kake ko ba yanda za ka yi, ka kame kanka.
Gaskiya.
Ka kame kanka. Parce que zai iya zamana Kana nan da annan in su ne shugaban sukulu Abin da aka ce ka yi, ba ce ka tilasta su ba, ka yi respecter su, amma ka nuna musu cewa kai musulmi ne, ga abin da aka tarbiyyantar
in. Ba shakka. da kai. Na'am, alhamdulillah. Malama, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki. To a burinki fa, menene burinki yanzu bayan kin kammala waɗannan karatu, ga Arabiyan ga sukulu, menene kuma burinki na ƙarshe?
To ni gaskiya burina shine ba, na ce in Allah ya bani kuɗi masu albarka in fara buɗe masallaci.
Allahu akbar.
Allah ya sa Je in yi haji, in taimaka ma 'yan uwan musulmai, to a dinga tafiyar da makarantar mu, wannan makaranta, domin su génération su yi ta zuwa.
Amin, amin.
Don kada komai ya ɓata.
Alhamdulillah. Bayan kuma aure?
To, aure, to Allah ne mai bayarwa.
Allah ya kawo miki miji na gari kaman ki. Malama, menene burinki a wannan karatu da kike na sukulu da Arabiyan gaba ɗaya?
Burina a karatun Arabiya, ina da burin in koya don in taimaka ma wanda ba su iya ba.
Alhamdulillah.
Don in gyara abin da zan iya gyara daidai gwargwadona.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To muna godiya. To Malam Alhaji, a gaskiya ba abin da za mu ce maka, sai mu ce Allah saka da alkhairi. Ko da yake akwai manyan can ba mu gama da su ba ko?
'Yan abin nan, ɗaki huɗu, ɗaki biyar. Na'am. Yake suna na cakuɗe, su suna ɗaukan, ka san karatu yanzu za mu sallami su daga ɗaki ɗaya zuwa ɗaki uku za su koma.
Na'am, na'am.
Su kuma za su yi bita, su yi karatunsu zuwa har ƙarfe 1 ake sallaman su.
To wato sai mu saurara ku sallami wa'annan, daga baya mun ɗauke su insha Allah. Bismillah. Na'am. To kun gani dai ɗalibai an sallame su. To kun ga dai an sallami ɗalibai kenan a nan. Insha Allah muna nan da ku don za mu ɗauki wato hadin ƙarshe, wato ɗaki na biyar kenan. Insha Allah su ma za mu
Amaryan malam ne, Baba Jika. Ga amaryan malam. Kin ga ana naɗan kenan. Ke ne amaryan malam ba? Eh? Yawwa.
Ya suna? Babu suna? Kai ma? Habib. To Malam Habib, ya kake ga wannan karatu da kake a wannan makarantar? Me za ka iya gaya mana? Me kake so ka zama nan gaba da wannan karatu da kake? A Malam Habib duka hadudukan da aka sallama suna fita, insha Allah za mu ci gaba da ɗauko muku wannan rahoto a wannan makaranta. Ɗaliban da suna.
Vas-y. Alhamdulillah, Baba Jika, yanzu muna class 'yan huɗu har zuwa 'yan biyar. Na 'yan huɗu su ne waɗanda alhamdulillah aƙalla ake bukatan suna da izifi 10.
Kafin su je class ɗin sauka, insha Allah, kuma su iya baƙi, su karanta littattafai kamar akwai littafin tauhidi, fiqhu da sauransu. Ma'ana aƙalla dai su samu wani manhaji na addinin Musulunci, insha Allah. To su ne waɗannan kake gani suke haɗe da 'yan sauka gabaki ɗaya.
Na'am. To jama'a masu sauraro, kun ji dai daga bakin wato Malam Alhaji, wato shugaban wannan makaranta. Kamar da kuke gani a abin kallon ku, bayan mun je haji na ɗaya, biyu, uku, haji na huɗu, na biyar da kenan muke, na huɗu da biyar kenan muke. Insha Allah za ku ji dai abin da waɗannan ɗalibai suke ɗauke da shi, wanda za su nuna mana karamansu da aka karantar da su a wannan makaranta.
Ba yau dai muna tafiya, wani sura muke? Na? Buɗe baki ku yi magana. Aha. Suratul Qasas. Aƙalla yanzu za mu yi izifi nawa? Na? Izifi nawa? Wa ke poser question ba, izifi nawa? Aƙalla. Na, za ku ɗan karanta mana sura ɗin mu ji yadda kuke karantawa, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am.
Sadaqallahu.
Wannan class ɗin da kake gani class ne daga cikinsu kamar da na gaya ma akwai 'yan sauka, akwai kuma waɗanda shekara mai zuwa za su sauke kamar 'yan class huɗu, wanda sauran musu shekara guda. Su 'yan ɗaki biyar su ne waɗanda za a yaye su wajen fannin karatun Alkur'ani da tajwid. Kuma akwai haddan Alkur'ani da ake so su yi, aƙalla su samu dai izifi 10 a ka, wanda mun fara tun daga Suratul Ahqaf ila Nas za a haddace, wanda suna ƙoƙarin haddan Suratul Ahqaf insha Allah. Na'am, shi sauran littattafai kamar littattafan hadisai da sauransu da kuma fiƙihu hakan nan, insha Allah, da ake so shi ma su karance shi kafin da yaro dai ya fita wannan makarantar ne ko ya sauke, ana bukatan dai ya sauke Alkur'ani, ya iya karantawa, kuma ya haddace aƙalla izifi 10 a kansa. In ya so zai je ya rubuta kansa a wajen makarantun hadda, fa bi ni'ima. Kuma zai ci gaba ma a nan duk ba laifi ba ne. Kuma aƙalla ce ya karanta hadisai kamar irin su arba'una hadis, su hamsuna hadis na a ce ya gama shi. Kamar wajen fannin tauhidi, su muƙarrara da kuma usulu salas, a ce dai ya samu ya karanta wannan saboda ya samu wani ɗan manhaji na addinin Musulunci insha Allah. Na'am. To daga cikinsu ne kake gani ake ɗaukan, ake former waɗansu suke kula da ƙannin bayansu saboda nazari ne a wajensu abin da suka
karanta.
Insha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète, paix, salut et bénédiction d'Allah soient sur lui, a dit : لعن الله من لعن الوالدين. Allah maudit celui qui maudit ses parents. الحديث الثاني, deuxième hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète, paix, salut et bénédiction d'Allah soient sur lui, a dit : لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن الخمر. Celui qui désobéit à ses parents n'entrera pas au paradis. Ainsi que الحديث الثالث, troisième hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète, paix, salut et bénédiction d'Allah soient sur lui, a dit : لا يدخل الجنة بخيل ولا مناع. L'avare n'entrera pas au paradis. الحديث الرابع, quatrième hadith. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète, paix, salut et bénédiction d'Allah soient sur lui, a dit : لا يدخل الجنة قاطع رحم. Celui qui coupe les liens de parenté n'entrera pas au paradis. الحديث الخامس, cinquième hadith.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, la bénédiction d'Allah soit sur lui, a dit : لا يدخل الجنة نمام. Le calomniateur n'entrera pas au paradis.
Askar. Non, les enfants lisent ça, c'est comment ?
Je suis musulman. J'aime Allah le plus haut. أحب الله لأنه خلقني. J'aime Allah parce qu'il m'a créé. وخلق أمي وأبي. Il a créé ma maman et mon papa. وجميع الناس, et toutes les personnes. وخلق لنا الطعام. Il a créé la nourriture. الذي نأكله. C'est le والماء الذي نشربه. Et tout ce que nous buvons.
وكل ما نحتاج إليه. Et tout ce que nous avons besoin.
نعم.
أمرني الله بأن أصلي
Sallallahu alayhi wa sallam. Notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est né في شهر ربيع الأول, dans le troisième mois du Rabiul Awwal, بمكة المكرمة, à la Mecque al-Mukarrama, ومات في المدينة المنورة. Il est mort à Madina al-Munawwara. واسم أبيه, le nom de son père, Abdullahi. واسم أمه, le nom de sa mère, Amina. أولاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Les enfants de notre maître Mohammed صلى الله عليه وسلم. أولاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبعة. Les enfants de notre maître Mohammed صلى الله عليه وسلم sont au nombre de sept. ثلاثة أبناء. Trois hommes. Abdullahi wa Qasim wa Ibrahim wa arba'u banat. Quatre filles. Qui sont Fatima wa Zainabu wa Ruqayya wa Ummul Kulsum.
To jama'a masu sauraro, kun ji dai daga bakin wa'annan ɗalibai wannan karatun Alkur'ani, hadisai da sauransu da suka gabatar mana. To, Sheikh Malam Alhaji, a nan za mu tsayar da wannan shiri da muka kawo a wannan rana. Ba mu shina ba, ko kana da jawabin ƙarshe da za ka iya jan hankalin iyaye game da kula da karatun yara?
Da farko muna jan hankalin iyaye da su mayar da hankali wajen karatun yara, saboda wajibi ne a kansu, abin da Allah zai tambaye su ne, haƙƙi ne a kansu. Tarbiyyan 'ya'yansu, musamman tarbiyya a kan addinin Musulunci, insha Allah, da kuma su ƙarfafa ma yara zuwa makaranta da saya musu kayayyakin makaranta wanda zai taimaka musu, insha Allah.
To menene babban illan da wannan makaranta take fuskanta?
Babban illan shine wasu iyayen a gaskiya sukan ɗan damu baba jika, inda za ka ga yara na makaranta a dinga turo a kira yara.
Yara, gaskiya.
Wannan ba Matsala ne babba.
matsala ne babba.
Wannan yana daga cikin ma raina makaranta.
Gaskiya.
Kaga abin da ba a yi ma In yaro ya tafi sukulu ya tafi ne.
sukulu a sukulu, gaskiya ba. A wani kashin ka ba shi.
Sannan kuma da kuma idan aure ya zo, a yi préférer yaro don ya je sungullan aure
da ya zo makaranta, gaskiya.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan ne. Wani sa'in ma za ka ga wani abin baƙin ciki ma, sai ka ga uwa ne za ta fita, sai ta ce yarinya ko yaro ya zauna a gida. Alhali kuma lokacin sukulun za ta fita, ya take da yara?
Ba shakka, gaskiya.
Kaga yaro tafiya sukulu yake, sai dai ta kulle ƙofa ta tafi. Amma lokacin makaranta sai ka ji an turo ma, malam, yaron nan zai zauna a gida domin ni zan fita, za ni wani waje kaza. To kaga duk irin waɗannan matsalolin in yana hana yara ci gaba, insha Allah.
To Malam Alhaji, a nan za mu tsayar da wannan shiri. Sai kuma wani mako ko kuma wani sa'i za mu sake kewayowa, lokacin ma waɗannan ɗaliban sun haddace Alkur'ani nake
ga. Insha Allah, Allah ya sa yarda. Madalla. Mun gode, mun gode da wannan ziyarar da kuka ɗan kawo mana, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna miƙa godiyanmu ga Alhaji Babawo.
Gaskiya.
Domin yau duk wannan abu ƙoƙarinsa ne.
wallahi Ya yi ƙoƙari,
da ya sayi waje, ya sa masallaci, ya buɗe makaranta, ana karatu. Saboda haka muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya rufa masa asirinsa, Allah ya sa ya yi gaba gaba.
Amin.
Ba conseiller ba, muna fatan Allah ya sa nan gaba mu ji minista ne.
In Allah ya Bi iznillah.
yarda. Ina ma a ce ma mai ƙasa ne. Duk muna kwaɗayin hakan nan, insha Allah.
Babu laifi. Na'am.
Allah dai ya saka masa da alkhairi, da shi da iyalinsa, matayensa guda biyu da su ma suke ƙoƙari.
Na'am.
Pour que su ga wannan makarantar ya tsaya.
Alhamdulillah.
Font beaucoup de les efforts.
Gaskiya.
Insha Allah, 'ya'yansa ainsi que 'ya'yansa, alhamdulillah, muna musu fatan Allah ya sa albarka, ya albarkace su gaba ɗaya, insha Allah.
Amin, amin.
Insha Allah.
Okay. A makaranta yanzu yana ɓace. Makaranta yanzu.
Madrasa.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna fatan, muna godiya da wannan shugaban wannan makaranta, wato Malam Alhaji, da bai san za mu zo ba. Tun ran Juma'a muka zo muka ɗauki sallar Juma'a. Bayan sallar Juma'a kuma yau ga muna a makaranta. Ba don komai muka ɗauko wannan rahoto ba, saboda jama'a, sakacin da iyaye muke yi game da makarantar Arabiya.
Wallahi jama'a, muna sakaci, ya cancanta mu komo da hankalinmu cikin jikinmu. Saboda wannan karatu da waɗannan ɗalibai suka yi, in dai da mai imani za ku ga ƙwalla ta zo muku, saboda ku ga yara matasa haka an koya musu tarbiyya ta Islama, karatun Arabiyan, su hadisai da sauransu. Tun daga ma yara ƙanana, na samu yaran da ba su kai shekara 4 ba a cikin can, kuma suna karanta Alkur'ani. Kun ga ba abin da ya fi wannan daɗi. Saboda haka shi wanda ya kafa wannan makaranta, wato babban kansala a nan birnin Yaoundé, Alhaji Hamadu Babawo, sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma shi Malam Alhaji da ya zo ya dage har ya ba ma waɗannan ɗalibai ilimi ta Islama, wanda za mu samu Islama ta ci gaba. Ba abin da za mu ce, sai mu ce Allah ya saka masa da alheri, da kuma waɗannan ɗalibai da muka ga su ma sun yi karatu, kuma sun zo suna koya ma yara ƙanana ƙannensu. Ba abin da za mu ce, sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna fatan kun gamsu da wannan shiri da muka zo muka ɗauko muku a wannan makaranta mai ɗauke da suna Madrasatul Firdaus. Insha Allah ba yau ba ne na farko, ba shi kuma zai kasance na ƙarshe ba. Bayan mun zo mun ɗauki wannan karatu da yara suke, insha Allah za mu ɗauko muku lokacin da za su haddace Alkur'ani. Kuma muna fatan sauran makarantu, insha Allah, za su buɗe mana ƙofa kamar wannan makaranta. Domin wannan shiri ne da za mu zagaye ba ma a nan birnin Yaoundé ba, watakila har bayan ƙasa. Kuma insha Allah za ku sake mana addu'a da waɗannan ɗalibai, watakila za mu tafi garin Maiduguri inda aka gayyace mu a wannan babban taro da za a yi. Duk irin abubuwa haka ne, ana so a dinga raya addinin Musulunci, za a tattauna inda Islama za ta ci gaba. Muna fatan da in Allah ya ba mu dama da kuma lafiya, za mu je mu ɗauko muku waɗannan rahoto. Kuma insha Allah jama'a, muna fatan malamanmu a dinga kula da su, domin muna sakaci jama'a, ba a kula da malamai, ya za su yi su karanta? Kuma muna ga irin bijinta da kuke na sukulu. Wani sa'ilin ma malaman sukulun ba su gayyace ku ba, za ku je a ɗan ɗauki ɗan kuɗi a bashi don wai ya kula da yara. Ga waɗanda ya cancanta a taimaka ma don su kula mana da yara, mu samu addinin Islama ta yaɗu a duniya gabaki ɗaya, musamman a birnin Yaoundé. To jama'a, ni ne naku Baba Jika, a nan za mu tsayar da wannan shiri da kamar da na gaya muku, sai kuma wata sa'i insha Allah, ko a nan birnin Yaoundé ko a bayan Yaoundé kuma a bayan ƙasa, za mu je mu ɗauko muku irin wannan rahoto irin wannan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نعم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ka ba mu. Madalla.